Mai girma mataimakin gwamna, mai girma kwamishina, masu girma 'yan wasa namu na Kano Teachers College da kuma duka shugabanni wanda suka raka su zuwa ƙasar Ingila inda suka yi wasa da sauran jama'a da dukkanin 'yan jarida ma da suke wannan guri, salamu alaikum. Kamar da kuka gani, ga 'yan wasanmu sun je Ingila sun yi wasa lafiya kuma sun dawo lafiya. Kuma cikin yarda Allah sun tafi sun yi wasa da Turawa kuma sun zo number one, su ne na ɗaya. Kuma wannan wasa wasa ne wanda yake muhimmi ba a wannan ƙasa ba har ma ita kanta Ingila. Wannan abin alfahari ne, abin jin daɗi ne. Kuma kamar da kuka sani, akwai team ɗinmu wanda ya yi nasara a nan, ya je Dubai, shi ma ya nasara ya zo na biyu, wanda a wannan lokaci yaranmu da yawa, aƙalla biyar, kulob-kulob na duniya suka gansu kuma suka saye su, kuma suna can a wannan ƙasa. Haka kuma akwai wasa wanda aka yi a nan, 'yan wasanmu suka yi nasara, suka je suka yi wasa a Nijar, kuma su ma cikin yarda Allah sun sami nasara. Wannan nasara da kuka samu na KTC, muna yi muku murna kuma muna jin daɗi ƙwarai da gaske. Kwamishina, ban sani ba ko akwai wani tsare-tsare da ake wasu daga cikinsu wanda za su samu wani club a can. Saboda haka muna nan.
A mai girma gwamna, akwai tsari wanda a taƙaice mutum takwas a cikin waɗannan 'yan wasa an gansu, an yi cinikinsu, kuma waɗanda suke buƙatar su ɗauke su za su zo Najeriya a cikin watan Oktoba. Akwai letter da wasiƙa da suka rubuta to that effect wanda za mu turo ofis ɗinka. Bayan haka, jiya da rana, a mai girma gwamna, Ɗan Maraya Jos, ɗaya daga cikin manyan mawaƙa a Najeriya, ya rubuto wasiƙa yana maka murna cewa ya ji labari a rediyo cewa wannan 'yan wasa na Kano sun wakilci Najeriya, sun yi wannan bajinta. A mai girma gwamna, muna ganin in Allah ya yarda daga mun gama rubuta ɗan brief akan wannan wasiƙa ta su agent da suke son su zo Najeriya, za mu turo maka insha Allah.
Alhamdulillahi, muna muku murna ko muna yi wa kanmu murna. Wannan babban nasara ce a gurinmu a gwamnatance, ko babban nasara ce a dukkanin wannan jiha tamu, domin a ce naka ya yi fice a wannan abu muhimmi na wasannin ƙwallo ta ƙafa a duniya ba ƙaramin abu ba ne. Ina son tabbatar muku da cewar muna nan muna ƙoƙari mu tabbatar da cewar Ƙofar Na'isa, bayan yanzu mun kammala katangarsa, ya kasance mun ba da aikinsa, an je an shimfiɗa filaye na zamani na wasanni. Kuma gwamnati tana nan tana aiki a ƙarfi wanda za mu ɗauki yara ƙanana da matasa wanda za su tafi su je a koyar da su ilimi na zamani da ilimi na addini da kuma ilimi na yin wasan shi kansa. Wannan na tabbata zai taimaka mana wajen nan gaba mu ci gaba da samun mutane wanda za su ci gaba da samun nasarori a wannan harkoki na wasa. Kuma tuni muka kafa kwamiti a kan shi darakta gashi da ministry na ma'aikatar ilimi da dukkanin sassa domin a ci gaba da inganta wasanni a makarantunmu tun daga firamare har sakandare har da mu'amalar makarantu na gaba da sakandare. Muna godiya ƙwarai da gaske, kuma gwamnati za ta sake kiran ku mu zo mu zauna. Yau kun zo lokacin da muke council, tuntun muke son mu fito mu yi magana da ku, amma ba mu samu dama ba.